Bismillahirrahmanirrahim. Munafikin miji, babi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji mahaifin Rudayya yana cewa, wallahi ba a haife ta ba idan har ni uban Rudayya ne, kuma ta haifi, wallahi tallahi sai na raba aurensu da yaron nan. Gwara ta zauna a gabana har ta mutu babu aure. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya juya kan mami ya ce, babu shashasha wacce bata san darajar ‘yarta ba irin kin mami. Ni ba haka na tashi na ga kowace uwa na yi ba. Amma kin zuba idanu, baki da wata asara. Ko ga wadda za a kawo miki saboda baki san wahalar rainanta ba. Mami kanta a ƙasa, Zainaru sai kuka take ganin yadda ake wa babarta ta faɗa kamar za a dake ta. Baba ƙarami ya ce, saurara bawan Allah, Fatima ba ta da wani laifi. A haka kuka ɗora ta tun zuwa Rudayya duniya. Kuma da kake hayaƙin baki akan taki ɗaukan mataki, daman haƙƙinka ne ya ƙwatar wa auta ‘yanci? Baffa ya ce, to wallahi idan har ina raye sai na kashe auren Rudayya. Ya ɗauki waya ya shiga kiran layin Rudayya. Ba jimawa aka ɗauka, Zamir ya ce, barka da yamma Baffa. Ina ‘yata? Ka ce ina buƙatar ganin ta yanzu a gida. Zamir ya ce, bari na bata wayar. Ya cire wayar daga kunnensa ya fara cewa, wifi, sweetheart. Baffa yana kira. Ya ɗauki saƙon kafin ya mayar da wayar a kunne ya ce, Baffa wai ba ta buƙatar magana da ku. Ta haƙura da ku kuma ta yi nisa da ku kamar yadda ta yi muku alƙawari. Wani tari ne ya turnuƙe Baffa, da sauri mami ta ɗauki ruwa ta bashi. Ya girgiza kai yana tura hannunta ya ce, ni mahaifinta? Ni da Dayya take faɗawa haka, ashe girman haukan nata ya kai haka? Idanuwansa ya sauya kala, Baba ƙarami ya ce, akul, ka zubar da hawaye saboda ita. Idan kai hakan to ka bata lalisisin ƙara lalacewa. Ka yi addu'a, shirin soyayyar zamani ne kawai. Ya jinjina kai ya ce, ku shirya gaba ɗaya. A yau ɗin nan za mu tafi Rano. Duba Hajiya, Junaid, har ku gaba ɗayan ku shirya a faɗa wa Bilkisu. Zuhura, Ustaz ya ce zai bi mu daga can Lagos ɗin. Za mu bar wa Rudayya garin nan na wasu lokaci. Nan da nan suka fara shirin tafiya Rano a gaggauce gaba ɗaya family ɗin banda Rudayya da Ustaz. Mami kuka take sosai ta cikin waya ta ce, haba yaya Aisha, ya kike so na yi? Ni da Rudayya ba mu da wata shaƙuwa? Ina buƙatar ‘yata, ina buƙatar tattaunawa da ita. Ki je gidan nata kafin ku shige Rana. Tana kuka ta ce, Baffa ba zai bar ni ba. Ya ɗauki zafi, ban san me mijin Rudayya ya faɗa masa ba. Yaya Aisha ta ce, Fatima tun farko kin yi sake, a yanzu kuma kafin ki gyara kuskurenki abu ne mai wahala. Raina ɓaci yake idan na zo gidanki, amma za ni gidan Rudayya ɗin, ki kwantar da hankalinki. Mami ta ce, idan har ban mutu saboda baƙin cikin ɗa namiji ba, to tabbas Rudayya ba za ta mutu ba. Haƙƙina akan ubanta ke bibiyar rayuwarta. Ina mata fatan alkhairi a rayuwarta, Ubangiji ya kawo mata sassauci. Rudayya kamar an tsikare ta haka ta miƙe tana saka hijabi. Zamir ya kalle ta ya ce, ina zaki? Kai tsaye ta ce, wajen mami. Ina buƙatar ƙarin haske. Ina son ta fahimtar da ni abin da na gaza fahimta. Ya dinga kallon ta, mamaki ya cika shi. Jin yau ta ce mami ba ma amma ba. Ya ce, tab, Baffa ya dawo, na je gaishe shi. Amma baki ga korar karen da ya mini ba. Cin mutunci ta uwa ta uba. Kuma ya ce ko da wasa ya ganki a gidansu wallahi sai ya tsine miki. Zaman yan bori Rudayya ta kanta ya kulle. Ta rasa wanne irin hali take ciki ne. Tana buƙatar zama a fayyace mata ma'anar so da ƙauna. So da burgewa da kuma soyayya ta gaskiya. Tana buƙatar ta fahimci menene take na kuskure. Kuka ta rushe da shi kamar ta yi hauka. Na shiga uku na Baffa, dan Allah kar ka tsine mini. Zan dawo gare ku, wayyo Allah na. Ficewa yayi. Zainab ta shigo da kwanon abinci ta ce, Rudayya, dan girman Allah ki bani tarihin ki, wace ce ke? Dan Allah ki bani labarin rayuwarki da aurenki da Zamir. Dan Allah, kullum da kwaɗayin jin hakan nake kwana. Kin kuka Rudayya ta ce, babu komai a rayuwata sai tarin baƙin ciki da takaici. Sai baƙin cikin labari na ya haddasa miki ciwon zuciya. Ku yi mini uzuri a duk abin da na aikata, wallahi ina cikin hankalina. Ko a mafarki bana ƙaunar tuna rayuwata ta baya. Kuka ita ma Zainab take sosai ta ce, wallahi ina tausaya miki. Wallahi ina tausaya miki. Ina jin tausayinki bayan haushinki da takaicinki. Ke mini yawa, ya danne min tausayin. Ji nake kamar na laƙa miki mugun duka wallahi. Dan Allah ki bani labari na. Rudayya ta ce, zan baki amma gobe, da alƙawarin zaki riƙe mini sirri na. Zainaba cike da gulma da son jin zance ta ce, kin yi alƙawari? Gobe da yaushe kuma kyan alƙawari cikawa.
Radayya ta jinjina kai. A yanzu burinta bai shige ganin Mami da Baffa ba. Tana jin ko za a kashe ta gobe sai ta je gidan nasu sun gana da Mami. Tunda suka ɗauki hanyar Rano babu mai magana a cikin babban motar da suke ciki gaba ɗaya family ɗin guda. Daga Kano zuwa Rano tafiyar awa 1 ne da minti 18, wato 68.7 km ce, kuma cikin dare suka tashi. A karo na farko Baffa ya ji wani irin matsanancin tausayin 'yar tasa. Zuciyar shi ta shiga zulumi. Da zarar ya dawo zai damo mata da duk wani abin da ta rasa a rayuwa. Junaid da ke direbin ya ce, "Ustaz fa ba za shi wata rana ba Baffa. Dabara kawai ya maka." Yaya Zuhura ta ce, "Kai kam Junaid, ka saka wa Ustaz idanu kamar wani sa'anka." Gaba ɗaya cikin motar suka saka dariya banda Mami da Baffa. Zainaru na jikin Mami idanuwanta biyu. Junaid ya shiga duba lokaci a wayarsa. Ɗagowar da zai yi ya ga wata ƙatuwar tirela ta yo kan motar su gadan-gadan. Tirela na ƙoƙarin kaucewa motar su Baffa. Ita ma na ƙoƙarin ƙocewa. A ƙoƙarin Junaid na tsayar da motar a tsakiyar titi. Gaba ɗaya danna giyar motar. Kai tsaye ta yi ƙarƙashin tirela. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaba ɗaya tirela ta bi ta kan motar ta danna jama'ar ciki. Ba ka jin komai sai salati da jama'ar motar ke yi. Wasu na ihu. A hankali aka daina jin motsin kowa sanda tirelar ta murgina ta ƙarasa danna kan motar su Baffa. Wasu kuka da faruwar lamarin na yiwuwar rasa rayuka da dama. Wasu matsanancin tsoro. Ta iya yiwuwa su yi mafarkin yadda babban mota ta bi ta kan tasu. Ta iya yiwuwa su yi mafarkin yadda babban mota ta bi ta kan tasu Baffa. Titin ya cika da jama'a. Aka dinga fakin da ababen hawa da ƙoƙarin ceto wanda Allah ya nufa suke raye. Da ƙyar aka samu damar zare motar. Jini na zuba sosai. Daidai nan ambulance suka danno kan motarsu. Ba su tsaya tantance akwai masu rai a ciki ba ko sun mace. Duka suka kwashe su suka zuba a mota aka tafi asibiti mafi kusa. Tsoron Allah ya ƙara shigar wasu mutanen sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka ahali guda ne irin tafiyar da ba a so. Duk wanda ya saura a motar ji zai yi kamar shi ma ya mutu ya huta. Sun fita lafiya, babu wanda ya taɓa tunanin lokacin mutuwarsa ya yi. Kana tafe ne baka san kwana ya ƙare ba. Allahu akubar, wayyo Allah. Wata mata da ke gefen motar ta dinga faɗa kuka ya ki tsaya mata. Hankalinta ya tashi ainin. Mijinta ya riƙo ta ya ce, "Kwantar da hankalinki madam, kar ciwon ki tashi kuma. Shi yasa a kullum a koda yaushe ake son bawa ya dinga aikata abin arziki. Domin mutuwa ba ta sallama balle kuma ka sa ran tafiyar ka lahira. Allah sarki, ni fa sai na ga hannun wata kamar ya cire. Ga kan wani yayi daga-daga. Wallahi zai wahala idan duk ba su mutu ba." Nan da nan hankalinta ya ƙara tashi. Ta rushe wa mijinta da kuka, da ƙyar ya lallaɓa ta suka shiga mota. Ana ta rai da neman taimako. A gefe guda kuma wasu sun taru sun sace kayan mamatan. Babu tsoron Allah da abin da za su je su tarar. Emergency ɓangaren 'yan hatsari aka nufa da su. Aka shiga dubawa ko akwai masu sauran rai. Aka bar likitoci suka yi aikinsu. 'Yan sanda kuma suka dinga fafutukar ganin sun gano 'yan wanne gari ne mamatan da inda za su samu wani nasu, amma har gari ya waye babu wani information da zai tabbatar musu da su suwaye. Har lokacin ba a samu cikakken bayani na kasancewar wasu a raye ba ko dukkansu babu. Kwana 2 da faruwar lamarin, Ustaz na zaune a falon gidansa. Ko wajen aiki ya kasa zuwa, haka kurum ya ji faɗuwar gaba na riskarsa. Fargaba da tsoron da ba su da masaniyar komai akan wanzuwarsu a zuciyarsa suka shiga ratsa shi. Ya rufe idanun shi ya buɗe da sauri shi kaɗai kuma, amma duk a firgice yake. Duk ƙoƙarin riƙe kansa da yake da kyau, gudun kar ya hana faruwar tashin ciwonsa. Wayarsa ya ɗauka ya ga Baffa ne last wanda ya kira shi. Kuma a lokacin ya lura da saƙon Baffa dalilin notification da ke nuna masa alamar zuwan saƙo. Kai tsaye lambar Baffan ya kira, amma baturiyar wayar na zayyana masa wayar a kashe take. Ustaz ya shiru yana sauke numfashi. Can ƙasan zuciyarsa kuma sunan Allah yake kira akan ya sassauta masa faɗuwar gaban da ke shirin tarwatsa masa zuciya. Ya miƙe tsaye a hankali ya ce, "Ya Allah, Rabbi inni lima anzalta min khairin fakir." Lambar Baba Ƙarami ya kira, ita ma ‘yar uwar ɗaya ce, duk a kashe. Ya koma da baya kamar zai zauna sai kuma ya tsaya. Saƙon da Baffa ya tura masa ya buɗe. Ya ware idanuwa, ƙirjinsa na dukan tara-tara. A hankali ya fara bin abin da saƙon ke cewa: "Bilal, zan so wannan maganar na yi ta gani ga ka babu mamaki. Za ka fi fahimtar hali da raunin da zuciyata ke ciki."
Faɗar kalmar ban yi wa Rudayya adalci a rayuwa ba. Wannan kuskure ne. Ina tunanin ta zaɓi rabuwa da ni ne bisa ga abubuwan da suka faru a baya. Bilal, girma muke, na san cewa mutuwa da rayuwa na Allah ne. Amma babu tabbacin ganin gobe balle jibi, balle kuma sanda za mu dawo daidai da Rudayya. Kullum Baffa take ce mini ba ta taɓa guduna. A wannan karan Rudayya ta zaɓi rayuwa da mijinta a kaina. Ba ta ƙaunar ganina, ta ce kar mu sake neman ta. Ba zan wa Rudayya baki ba, balle hakan ya haddasa ƙara lalacewar. Muhammad Bilal, Abi kullum ke kiranka tun tana ƙarama har ta girma. Sai daga baya ta fahimci ba kai ka haife ta ba. Kasa ƙarasa karatun Ustaz Bilal ya yi, saboda ƙafewar da yawun bakinsa ya yi. Ruwa mai sanyi ya ɗauka ya sha, kana ya kira nambar Junaid, ita ma a kashe. A fili ya ce, ya Allah. Ya koma tare da ci gaba da duba saƙon Baffan, wanda yake kamar wasiya ce ga Ustaz ɗin. Ka ci gaba da zama a matsayin uba kuma jigo a rayuwarta. Bilal, dan Allah, dan Allah, ka dubi girman Allah ka ba wa mamana rayuwa mai kyau. Idan har mijinta bai sake ta ba, ka ba ta karatun da ta rasa a baya. Ka tabbatar ba ta sake kuka ba. Sai yanzu na fahimci ba Rudayyar ce ta yi kuskure ba. Mu ne muka kuma muka ba ta lasisin zaɓar wanda ya fi mata muhimmanci a rayuwarta. Bilal, Muhammad Bilal, Ustaz Rudayya taka ce, amana ce yanzu a wajenka, na bar maka ita halak malak har abada. Da zarar mun dawo daga Rano, duk zan raba aurensu, wanda bai yi min wata rana ba. Zan ba ta mijin da zai zamo fitila mai haske da cewa shi da ya fi cancanta da rayuwarta. Ba zancen umarni nake baka ba, ba kuma zancen saƙon zuciya zuwa zuciya ba ne. Ina da yaƙinin cewa wannan ɗin tamkar wasiya ce. Rashin tabbaci kawai nake da shi, na barka lafiya. Yanzu za mu ɗauki hanya zuwa Rano duba kakar. Tunda Ustaz yake a rayuwa bai taɓa shiga halin da ya shiga irin yanzu ba. Rana mafi da na sani a rayuwarsa shine ranar raba auren Rudayya. Sai a yanzu da wannan ranar take bin bayanta suka zama tagwaye. Zufa ce ta dinga yanko masa, jiri ya shiga ɗaukarsa. Da sauri ya fara dubawa ko zai samu jirgin da zai kai shi ya isa Ranon. A cikin daren ko gama kimtsawa bai yi ba ya tafi garin Rano. Mamaki ya dinga yi ganin babu wani ahalinsa ko ɗaya. Sai Hajiya wacce jikin nata ya sake sauƙi. Ta sa shi a gaba da tsokana wai ya fara tsufa babu aure. Hajiya, su Baffa fa? Ta ɗan yi sak sai kuma ta ce mun yi waya da su. Tun kwanaki 2 baya sun ce sun taho amma har yanzu shiru. Mai ran ƙarfe ya ce babu mamaki ɗaga tafiyar suka yi. Domin umarni na bayar a tattaro min kowa a zo da shi. Har da wannan yarinyar mai kama da baƙar tukunya. Rabona da ita tun tana shan nono. Babu wanda nake kwaɗayin gani sai ita. Ustaz ya ce, ba ku sake waya ba? Ta ce a'a. Menene damuwar mai suna? Ai suna nan tafa insha Allah. Ustaz ya girgiza kai sai kuma ya miƙe ya fice. Lambar maƙocinsu ya kira aka ce kwanansu 2 da yini 1 da tafiya kenan. Tashin hankali ya ƙara shigar Ustaz. Duk inda zai bincika labarin hatsarin wanda baya fatan a ce haka ɗin ne, amma babu wani labari da suke yawo. Ba hatsari daga Kano zuwa Rano. Asibiti zuwa asibiti ya dinga dubawa har mutuwar amma shiru. Watan 3 da yunƙurin zuwa Rudayya gidan wanda Zamir ya yi munafunci ta fasa kenan. Tana zaune banda mugayen mafarke babu abin da take yi. Kwaɗon kwaki ne a gabanta, wadda ta baɗa masa gishiri ta kasa ci. Zamir ya ɗaga labule daga wajen yana ƙare mata kallo ya ce, ga kayan wanki na. Kai kawai ta jinjina ya ƙanƙantar da idanuwansa cike da masifa ya ce, ba a yi mini magana da kai, ni kam ba a yi mini, ba na so. A hankali muryarta ba ta fita ta ce, to, kuɗin omo da na ruwa. Ya ɓata fuska ya ce, nan fa ɗaya. Kiranta min ruwa kuma ki shiga gidan matar can ki je ki ja a rijiya. Da jemamman idanuwanta kawai take kallon sa. Magana ma ba ta ƙaunar yi ko kaɗan. Kana gani ba ni da lafiya, ka tausaya mini mana. Kairiya ta jawo ruwan mana. Ya zaro ido waje sosai ya ce, tabɗijan, lallai kin samu matsala. Ki duba fatar ki, ki duba ta bebi Kairiya, ai ba ɗaya bace. Farar fata ai ba ta son wahala. Kuma ke ai bautar aure zaki yi Faridayya, ladan ki na wajen Allah. Ai idan na saka Kairiya jan ruwan guga ai Ubangiji ba zai yafe mun ba. Saboda na ci zarafin kyakkyawar halitta. Ko aure ta mijinta ya ce ta ɗauko, wallahi ubansa zan ci.
Mijinki ne yake bibiyar matan banza a waje, ko kuma wata ce a waje take so ta ƙwace miki mijinki, ko kuma baƙar kishiya gare ki mai biye-biye. Uwar miji ce matsalarki ko kuma dangin miji. Idan kina fama da waɗannan matsalolin, Wannan maganar taki ce. Na zo muku da wani sirri na mallaka mai taken raƙumi da akala. Sunansa kaɗai ya isa ya fallasa miki sirrikan da ke cikinsa. Idan har kin san mijinki yana fita ya nemi matan waje ko kuma wata ce ta ɗauke wa mijinki hankali, to ki yi amfani da wannan raƙumi da akala. Yanda kika tsani mutuwa, haka mijinki zai ji ya tsani ko da jin labarin zina ma, balle aikata ta. Haka zalika ba kowane namiji ba ne don yana kula mata yana aikata zina ba. To ko da a ce kula-kulan matan yake, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, zai ji hankalinsa gaba ɗaya ya dawo kanki ke matarsa ta gida. Idan ma baƙar kishiya gare ki, ta hana ki sakat ke da maigidanki, kika yi amfani da wannan raƙumi da akalan, to ko bokanya ce ta haife ta, sai ta ganki ta ƙyale ke da maigidanki. Ina kuma macen da saurayinta ya yaudare ta bayan ya santa a ‘ya mace ya juya mata baya. To ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan ki sha mamaki. Ina kuma macen da dangin miji ko uwar miji ta hana ta sakat ita da maigidanta. Ki yi amfani da wannan raƙumi da akalan shi ne maganin matsalarki. Idan har kina fuskantar wulaƙanci, cin mutunci, barazana a cikin gidan aurenki, ko kuma kina da wata matsala da kika kasa gane kanta ko kuma warware ta, ki yi amfani da raƙumi da akala. Insha Allahu zai warware miki duk wata matsalarki ta gidan aurenki. Idan kuma mijinki ne baya jin daɗin mu'amala da ke a ɓangaren kwanciyar aure, ki yi amfani da raƙumi da akala domin yana saukowa da mace ni'ima da kuma ɗumi sannan yana ƙara wa mace daɗi. Ga masu buƙatar sirrikan mallakokinmu iri daban-daban, za su iya tuntuɓar mu domin muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan sauran ƙasashen da ke faɗin duniya. Sannan idan a Najeriya ma kike, za ki iya yin odar maganinki domin mu kawo miki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199, wato 081 42 80 0199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, makeup, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, gyaran jiki, gyaran fuska. Ga masu buƙatar a koya musu dukkan waɗannan abubuwan, su ma muna koyarwa, ƙofa a buɗe take. Ga mutanen Maiduguri, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma, za su iya tuntuɓar Abbas da ke bakin kasuwa domin samun magungunansu.